Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗan tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta kalli ƙawayen nasu ta ce, "Ku kawo Yasmin falo, na ga angonta nan yana zuwa." Fita Ammi ta yi, su kuma suka shiga ƙara gyara Yasmin, aka yafa mata farin ƙyalle, aka ƙara fesa mata turaruka, banda uban ƙamshi babu abin da take yi. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Aka fito da ita, kowa kallon ta yake yi, ana ayiriri ayiriri. Zaunar da ita suka yi akan dogon kujeran falo, daidai nan matan da ke tsakiyar gida suka hau ihu, "Ga angon Yasmin nan, ayiriri ayiriri." Faɗuwa gaban Yasmin ɗin ya hauyi babu adadi sosai. A hankali Mahir ke tafiya kan shi a ƙasa, Haman na gaba zuwa ɗakin Ammi da wasu ƙawayensa a ke leading nasu suna rawan kai. An ga haɗaɗɗun classes guys shi kenan suka shiga ɗakin. A hankali Mahir ke tafiya kan shi a ƙasa, Haman na gaba zuwa ɗakin Ammi da wasu ƙawayensa a da ke leading nasu suna rawan kai. An ga haɗaɗɗun classes guys, kuma kun sani. Akan dogon kujera, kanta a ƙasa, hannayenta akan cinyanta, tun daga kan ƙafar Mahir ke kallo har zuwa ita ɗin gabaki ɗaya kallon ta yake. Wani kalan lumshe idanuwa ya buɗe ya tsayar a gabanta a hankali. Zo ka ga yadda ake leƙen ɗakin Ammi, ya cika maƙil da mutane. Hannun shi a hankali ya saka a cikin aljihu, ya ciro sabbin wraps na dubu dubu guda biyu, ya shiga manna mata romantically. Ihu kawai ake ana ayiriri, abokanan Hamad da ƙawayensa ana bido. Tas Mahir ya watsar mata wannan kuɗin suka ƙare. Ƙawayen Sa'ada, abokan Hamad suka hau ihu. Saura halal hawk. Dan juyawa Mahir ɗin yayi ya kalli Hamad. Dan mugun kunya yake ji, ga mutane har da ma iyaye ga baki ɗaya, za a ce a cikin su ya rungume ta. Gyaɗa mai kai kawai Hamad ɗin yayi a hankali alaman yayi. ‘Yan ɗakin suka yi ihu ana cewa angon Yasmin na da kunya kaman ita. A hankali Mahir ya kai hannuwan shi ya ɗaura akan hannuwan Yasmin da ya sha lalle da ke kan cinyanta. Ya riƙe wani kalan spark daga Yasmin har shi suka yi amma yuhuhu. Ya riƙe wani kalan spark daga Yasmin har shi suka yi, amma babu wanda ya nuna saboda mutane suna nan a wurin. Ɗaga ta yi, hakan ya sa ta taso a hankali kamar ma ƙwai kanta a ƙasa. Gabanta na faɗuwa sosai. Ganin ta ƙi kallon shi yasa cikin wata sassanyen murya Mahir ya ce, "Fatima." Ihu ɗakin suka ɗauka au kamar ma ana wani drama a wajen, har da turare-turare ake ɗaga, ana ɗaga wurin, ana feffesawa, ana ihu. A ɗakin Ammi, saboda ihun da ke tashi, duk yadda Yasmin ta so ta daure kar ta ɗaga idanuwanta, kasawa ta yi. Gently ta ɗago idanuwanta da aka mata ado a sama da ƙasa ta zuba a kan shi. Mahir ji yayi wani abu ya daki zuciyar shi, bai taɓa sanin Yasmin is this beautiful ba sai yau, ya Allah. Ya faɗi hakan ya lumshe idanuwansa ya buɗe su kafin a hankali ya ƙaro one step zuwa gabanta ya bata wani kalan hug da bai taɓa bata ba. Zo ka ji ihu da tafi da ayiriri babu wanda ba a yi a ɗakin Ammi Yasmin. Duk yadda mata so ta danne abubuwan da take yi na kuka ta gagara, sai da ma ya zubo shar a tare da zuciyoyinsu ke bugawa. Kasa sakinta Mahir ɗin yayi. Har sai da Ahmad ɗin ya ce, "Malam, ta zama taka fa." Aka hau wasu kalan ihu kamar ma za a tada ɗakin, sannan Mahir ya sake ta a kunyace kafin nan ya juya da sauri. Hamad suka bi shi ana ta ihu, ana ta taka, ana ta aka hau ihu kamar ma za a tada ɗakin, sannan Mahir ɗin ya sake ta a kunyace kafin ya juya da saurin su. Hamad suka bi shi ana ta ihu, ana ta dariya, ana ayyiriri. Ƙawayen Sa'a suka kalli Yasmin da ke goge hawayen da take, ta ce, "Wannan kukan farin ciki ne, wallahi mijinki ya bala'in haɗu." Kamar jira take a faɗi haka kawai ta tashi ta yi gudu ta yi uwar ɗakan Ammi. Ta hau kuka, jikinta gabaki ɗaya ƙamshin Mahir yake yi daga rungumar da ya yi mata. Ita dai kan ta shiga ukunta a rayuwa. Sai wuraren ƙarfe 7 motocin su Ahmad ɗin da abokanan shi suka yi layi a gaban gidan Baba domin ɗaukan amarya. Aka nemi Baba ƙi ko sama ko ƙasa ba a gan shi ba. Babba ya ɗau ya kira shi ya ce, "Kana ina, Ibrahim?" A hankali Baba ya ce, "Babba, baran iya a gabana a ɗauki ‘yata a kai ta gidan wani ba. Just do the needful on myself.
Na riga da na mata addu'a jiya, na bata abin da zan bata, but I can't do this. Shi kanshi babban sai da baba ya bashi tausayi, ba don komai ba sai dan ya san yadda baban ke son yaran shi. Hankali ya ce, "Be strong, Ibrahim, ka mata addu'a, sannan ka san cewa aurar da diyarka da ranka da lafiyanka ma rahama ce na Ubangiji wanda ba kowa ke samu ba, ko ƙasa ko sama ko ƙasa ba a gan shi ba." Shi yasa yake gaya masa wannan magana, yana ta gaya masa yadda abin da ya kamata ya yi kuma ya ci gaba da haƙuri. Shi kanshi babban ya dinga bashi lallashi kamar shi ne ma amarya ne ko za mu ce ko yadda da ake lallashin mutumin da ya shiga damuwa, to haka yayan nashi ya ci gaba da bashi kulawa sosai. Akwai waɗanda ma ba su rayu sun kalli yadda suka aurar da 'ya'yansu ba, akwai waɗanda ma suna nan a raye amma ba su da lafiya. Auren 'ya'yansu, you should be grateful. Kai Allah ya nuna maka da lafiyanka da ranka har ka yi mata komai, har ma kana jin nauyin a ɗauke ta a gabanka. Ka riga da ka ba ma Yasmin tarbiyya mai kyau har ta kai minzalin aure kuma ka aurar da ita, so alhamdulillah, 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 ka daina ɗaga hankalinka. Gyaɗa mai kai baba yake yi, ya ce, "In haka ne babba." Katse wayan babba yayi, aka kawo wa Yasmin, yayi mata faɗa mai sosarai, ya gaya mata baba yana ofis ya ce a tafi da ita. Nan fa Yasmin kuka kuka, sai da babba yayi da gaske ta shiga mota, su Farida da Nana suka shiga, ƴan uwan Ammi, ƙawaye da abokan arziki aka bi Yasmin aka kai ta gidanta domin rakiya. Babban gida ne gidan su Ahmad ɗin sosai, mai ɓangare guda uku, duka kuma duplex duplex ne. Ɓangaren baba, ɓangaren Ahmad da yake a rufe ba a gama gyara shi ba, sai ɓangaren Mahir da aka gama gyara shi tsaf kyau. Sai da aka fara kai ta ɓangaren baban Makaho, matayen su Malam Sani da Liman da mutanen anguwa ke wajen suka karɓi Yasmin. Aka yi wasu al'adu, aka yi mata kyauta, sannan aka tafi da Yasmin side ɗinta. Wow, is as if dama baba can duka kuɗaɗen shi tarawa yake ma Yasmin kayan ɗaki, don wallahi babu harkan karanta a gidan Yasmin. Duk wani abun da ɗan mai kuɗi yake buƙata a yi masa a gidansa, kama daga kicin, daga kayan ɗaki, daga ko'ina, baba ya riga da ya yi wa Yasmin duk abin da ya kamata ya yi mata a matsayin shi na mahaifinta. Kai, zan iya ce muku kamar ɗiyar gwamna sama aka kai ta, ana waƙe ana shagali, ana waƙe ana shagali, kuma kun san yadda ake kai amarya. Wasu suna duba me aka yi suna faɗi, wasu kuma suna shiru suna faɗa da suna addu'a. Wuraren ƙarfe 1 Ahmad ɗin ya shigo ɗakin. Daidai Mahir na fitowa daga wanka ɗaure da tawul a waist nashi, sai kuma ƙarami da ke tsane kanshi da shi. Da sauri Ahmad ɗin yayi wajen shi ya ce, "Wai ya kai ka bari ƴan uwansu suka kwana maka?" Dan kallon shi Mahir ɗin yayi, sai kuma a wulaƙance ce, "To a kaina suke?" Baki Ahmad ɗin ya sake yana kallon shi, sai kuma yayi da sauri Ahmad yayi wajen shi ya ce, "Wai ya aka yi?" Yana kallon shi sai kuma ya shiru kawai, ya juya kawai zai fita daga ɗakin, ya ma fasa magana, sai kuma ya dawo ciki. Mahir na ƙoƙarin buɗe wardrobe, Hamad ya shigo gaban shi ciki dan fushi yake. "Ka ɗauka bana lura da kai ne this past few days?" Ci gaba da tsane kanshi Mahir ɗin yayi kaman ba da shi Ahmad ɗin yake magana ba. Hakan yasa Ahmad ɗin Mahir na ƙoƙarin buɗe wardrobe. Hakan yasa Ahmad ɗin ya ƙule ya ce, "Mahir, just because ina yi maka shiru ina barin ka is because ban so ina takura maka ne, but listen to this, then someone need to tell you." Yayi magana tare da saka hannu ya fisge ƙaramin tawul ɗin da Mahir ɗin ke faman tsane kanshi da shi. Ya jefar ƙasa. Hakan ya sa Mahir ya kalle shi ran shi a ɓace. Shi ma rai a ɓace Ahmad ya ce, "Fight it as much as you want. Ba za ka taɓa getting rid of the feelings da kake ji ma that girl ba, which is love." Wani kalan kallo Mahir ɗin ya mai. Ahmad ya ce, "Oh, are you shocking?" Mahir ya ce, "You are madly in love with me, Yasmin." Cak Mahir ke kallon shi, Ahmad ya ce, "I been know you all my life. Babu wanda zai iya cewa ya san ka kamar ni Mahir. Ban taɓa ganin ka ba. Go out of your way for anyone ba sai wannan yarinyar." Ya nuna ƙofa ya ce, "You found that evil woman for Yasmin. Ka samu accident saboda Yasmin. You go out of your way. Ka samu lecturing work for Yasmin.
Ka je ka yi lectures for Yasmin, ka yi aure for Yasmin. Kai da babu abun da ka tsana kaman aure, you have been lost your for Yasmin. Ka bar business naka for Yasmin. Ka yi ƙarya za ka yi tafiya ka taho nan for Yasmin. Mahir, what do you think? Are you that dumb da ba za ka gane cewa all these abubuwan nan da kake yi su ne saboda ka kamu da matuƙar ƙaunar Yasmin ba ne? Tun da yake magana wani kalan dim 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 gaban Yasmin Mahir yake. Kawai dai yana so ya ƙaryata Haman ne. Deep down kawai ya san kusan haka ne, dan all abubuwan nan da yayi bai taɓa yin su ba rayuwa, but then again he don't want to accept cewa son Yasmin yake yi. Yarinyar commissioner of police. Da wani kalan sauri ya juya ya ba Muhammad baya, bakin shi har rawa rawa yake, ya ce, "A Hamad, I don't love her." Ya juya da sauri ya kalli Hamad ɗin, ya ɗan yatsa na fuska ya ce, "Ban san me ta min ba, kawai dai I can't get her out of my head ne. She is disturbing my peace. Ta sa ina losing focus. Na aure ta. Na aure ta ne saboda na san tunda yanzu tana tare da ni, always I will get myself back and resume back my business. Ka san how many contract muka rasa kwanan nan saboda bana nan? My business is shaking. Fuck your business, Mahir. I say fuck your business." Hamad ya faɗi cikin ƙaraji da ƙarfi-ƙarfi, alamar ran shi a ɓacin. Ran shi fa yayi matuƙar ɓaci, kamar ma zai mari Mahir haka yake ji. Cikin ihu ya ce, "Ka yi aure ba za ka natsu ba, ka daina maganan wannan shirmemmen abun naka ba? Ka yi aure ba za ka natsu ba, ka daina maganar wannan abun da matar can ta ɗaura ka kai? Mahir, which of the favors of Allah can you deny? Allah ya yi ka, you are gifted, Mahir, and talented. You are smart, ko me kake ka sa hannu yana haɓaka, babu abin da Allah bai azurta ka da shi ba, Mahir. Mahir, ni nan akwai kuɗinka da ke wajena about 15 million, bai ishe ka ba? Ka buɗe wani business ka fara ba, ka bar empire can, ka bar matan can, ka riga da kai aure kuma ka bar gidanta. Ka ci gaba da rayuwarka a nan, ba za ta taɓa sanin kana nan a nan ba. Mahir, what else are you looking for? You have me. Kana da ni." Hamad ya nuna kanshi, idanuwan shi sun yi jazur kamar wanda ma ke shirin ma kuka. Muryan shi yayi rauni sosai, yana rawa rawa ya ce, "Mahir, you have me. Me, me, Hamad, your brother." Hawaye suka cicciko a idanuwan shi. A hankali Hamad da maganan shi yayi sanyi sosai ya ce, "You have Baba, you have the girl. The girl you love, Mahir. Me kuma kake so? Why can you leave those bad people and ka zauna a nan, ka zauna ka yi rayuwarka cikin aminci? Amma ka je kana rayuwa da mutanen da ka san cewa babu Allah a gabansu, ba hanyar Allah suke ɗaura ka ba, ba sa buƙatar ka ci gaba a rayuwarka ta hanyar da za ka samu kyakkyawar rabo. Mahir." Hamad ya ƙarasa magana, hawaye yana fitowa daga idanuwan shi, wani kalan sanyi jikin Mahir ɗin yayi kamar ma kankara. Da sauri ya juya ya ƙofa ya fita daga ɗaki. Tsugunawa Hamad ya a hankali, ya rasa ma mai matar nan mata ma Mahir. Amma kuma menene, ya san Allah baya bacci, Allah yana gani. Wannan auren kaɗai is proof cewa Allah baya bacci and her end is near. Sannan Mahir zai kuɓuta daga hannunsu insha Allahu. Mahir zai bar musu komai. Mahir will be a good man insha Allah. Shakur. Tun da gari ya waye yau Yasmin ta tashi da mugun zazzaɓi, dan da daddare bata ma samu ta yi bacci sosai ba. Ga yunwa da take ji, amma ta kasa cin abinci ko kaɗan, jikinta zafi kamar wuta. Damuwa ya riga da yayi mata a zuciya. She can't believe cewa an yi auren su da criminal ɗin da baba ke nema ruwa a jallo, sannan kuma yanzu haka tana cikin gidan shi, tana ɗakin shi ne inda za ta dinga rayuwa a ciki. A deep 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 down, a can ƙasan zuciyarta, so kawai take ta gan shi. A hankali Farida ta yi knocking ƙofar flat ɗinsu don ba ta so ta buɗe ƙofa ta shiga ciki kai tsaye. Buɗe ƙofar aka yi, Haman ne yana sanye da riga da wando na silk pijama a jikinsa farare. A kunyace Farida ta ce, "Ina kwana, ya Ahmad?" Murmushi Ahmad ɗin ya mata ya ce, "How are you, Farida? Har kin tashi daga bacci?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali ta ce, "Eh, na tashi. Mamanmu ta ce wai na zo na gaya ma ya Mahir Aunty Yasmin bata da lafiya, kuma tun jiya ma bata ci abinci ba. Wai ko zai bada magani a kawo mata." Dan matsawa Ahmad ɗin ya juya ya kalli Mahir da ke kan dogon kujera da ke falo, shi ma yana sanye da pijama na dark blue soft da t-shirt da long sweat pants.
Nashi a jikin shi. Hannun shi riƙe da mug na kofi yana sipping, laptop a kan jikin shi yayi kamar ma bai ji su ba, yana aiki. Hamad ya ce, "Ga Mahir ɗin can, je ki faɗa mai." Shiga ciki Farida ta yi, shi kuma Hamad ɗin ya maida ƙofa ya rufe, ya wuce stairs abin shi. Mahir na kallon shi ta wutsiyar idanuwa har ya ƙarasa sama. Farida ta ƙaraso gaban shi a hankali ta ce, "Ina kwana ya Mahir?" Ijiye kofi yayi da system, ya ɗan mata wani ƙaramin murmushi a hankali kafin nan ta faɗi abin da ya kawo ta. "Ki riƙo ta ku fito ta ƙofan kitchen, I will be." Ya ɗan yi mata ƙaramin murmushi a hankali kafin nan ta faɗi me ya ce. "Ki riƙo ta ku fito ta ƙofan kitchen, I will be there." Gyaɗa mai kai kawai Farida ta juya ta fita. A ranta ta ce, "Ya Mahir na mugun son Yasmin wallahi, amma ba baya da hayaniya da surutu." Tashi Mahir yayi ya ƙara satan kallon sama, ganin Hamad ɗin baya wajen yasa ya wuce ya buɗe ƙofan falo ya fita. Ya zaga ta back yard na yana tafiya a hankali a hankali har zuwa side ɗin Yasmin. Jikin bango ya tsaya, sai a lokacin ya ma kalli kanshi yanda har yanzu kayan bacci ne a jikin shi da bathroom slippers a kafan shi. Dan yatsa ne fuska yayi, folding hannuwan shi a ƙirji, yana kallon kofan kicin ɗin. Sama Farida ta je ta buɗe ɗakin da Yasmin ɗin ke ciki, har ta yi wanka ta saka atamfa bubun da aka ma aikin. Bata ma ɗaura ɗan kwali a kai ba, gashin kanta har wani sheƙi yake, looking so silky. Dan an wanke mata shi a salon an yi stretching, dan bata sa relaxer ba. Gashin yayi tsayi sosai ya kuma bala'in kyau, dan tana da hair texture mai kyau irin na Fulani. Babu komai a fuskar nata sai cream da ta shafa. Milk gyalen da aka ijiye mata akan dogo yana nan. Farida ta ɗauka da sauri ta sa ta yi sama ta je ta buɗe ɗakin da Yasmin ɗin ke ciki, har ta yi wanka ta saka atamfa buba. Bubun ne ko buba ne ho da aka yi mata aiki, bata ma ɗaura ɗan kwali a kai ba. Gashin kanta har wani sheƙi yake, looking so silky. Dan an wanke mata shi a salon an yi stretching, dan bata sa relaxer, gashin yayi tsayi sosai ya kuma dan bata sa relaxer dama. Gashin yayi kyau sosai ya kuma bala'in kyau, dan tana da hair texture mai kyau irin na Fulani. Babu komai akan fuskan sai cream da ta shafa. Warwarewa ta yi ta rufa mata kai ta ce, "Ki zo dokta ya duba ki." Da sauri Yasmin ta kalle ta, bata ce komai ba dan bata da ƙarfin magana. Hannunta Farida ta ja ta ce, "Tashi Anti Yasmin, jibi dan Allah yadda hannunki ke zafi. Zazzabin nan yayi miki yawa." Ta san idan ta ce mata mijinta ke kiranta bara ta ma samu ta sake ba saboda kunya. Babu yanda Yasmin ɗin ta iya, haka ta tashi, dan ita duka ɗaukan ta Haman ne ma zai duba ta dan shine doctor. Slippers ɗin ta saka ta bi Farida ta riƙe mata hannuwa tana janta, binta kawai take, she is feeling so light dan babu komai a cikin cikinta. Ganin su suna saukowa daga sama yasa mama da jama'an da ke falo ta ce, "Ina kwana za ku? Ina kuma za ku?" Da sauri Farida ta ce, "Cewa aka yi na kai ta likita ya ganta." Hakan yasa mama ta ce, "Okay, in maza ki dawo sai ki ɗaura breakfast ko?" Gyaɗa ma musu kai kawai Yasmin ɗin ta yi, bata ce komai ba, suka yi hanyar kicin. A hankali Yasmin ta ce, "Me za mu yi a kicin?" Daidai Farida na buɗe kofan baya ta wangale kofan ta ce, "Ya Mahir na jiran ki." Daidai Yasmin ta haɗa idanuwa da Mahir da ke jingine da bango, ya yi folding hannuwan shi a ƙirji, shi ma yana kallon ta. Tun daga kan gyalen kanta da ya ɗan sauka baya baya ganin gashin kanta da ya kwanta sosai ya yi kyau har zuwa kayan da ta saka. Faɗuwa gaban Yasmin ya yi da sauri da sauri, kanta yana ƙasa. Daga kan fuskar Mahir da ke gyaɗa musu kai kawai Yasmin ɗin ta yi, bata ce komai ba, suka yi hanyar kicin ɗin. Daga kan fuskar Mahir da ke kallonta da sauri ta kalli Farida cikin kasalalle muryanta ta ce, "Na ji sauƙi, ba sai an duba ni ba." Ta juya da sauri za ta tafi strictly Mahir ya ce, "Fatima." Cak Yasmin ta tsaya, ta ma kasa tafiya ciki kamar ma yadda ta soyi ba tare da ta juyo ba. Tashi Mahir ɗin yayi daga jikin bango ya taho a hankali zuwa cikin kicin ɗin, hannun shi ya saka a hankali ya kama hannuwanta. Wani kalan yar Yasmin ta ji, amma ta daure bata nuna ba. Kallon Farida Mahir yayi ya ce, "Ki yi mata tea. Farida, da abincinta ki kawo min a nan boys quarters." Ya nuna mata gini da ke ɗan kusa da su ƙarami. Gyaɗa mai kai kawai Farida ta yi, da sauri ta wuce falo. Ɗan kallon yar Yasmin ta ji, amma ba yadda ta iya tunda dai ya riga da ya ce ga abin da za a yi.
Wayyo, duka duka dai zamu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance yayin da littafin sai ya koma baya ya zo gaba ko. Haka rubutun muka tsince shi kawai dai sai a yi haƙuri a haka. To ba da matsala dai, mu haɗu da ku a littafi na gaba kwa ji yadda za ta kasance. Wannan littafin ya tsaya a nan, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da tafiya ko.